أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. أصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى أهل بيته وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da dama don dawowa da ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki da muke gabatar da shi a wannan makaranta tamu, Mujamma Ashabul Kahfi war Raqim tan, a wannan masallaci namu mai albarka. Da fatar muna cikin ƙoshin lafiya, da fatar kuma kowa shan ruwa lafiya. Za mu dasa a cikin surar da muka kwana jiya, Suratul Yunusa. Za mu tashi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'anu biha wal ladhina hum an ayatina ghafiluna. Allah ta'ala ya ce mana innal lazina, hakika wanda suka zamanto la yarjuna liqa'ana, ba sa da burin haɗuwa da Allah tabaraka wa ta'ala, ma'ana sun bujire, wa radu bil hayatid duniya, sun amince da rayuwar duniya, sun ba ta gaba, wat ma'anu biha, sun kuma samu natsuwa da ita, sun natsu da wannan rayuwa ta duniya. Wallazina hum an ayatina gafiluna, su ne wanda kuma suka zamanto su gami da ayoyin Allah to sun rafkana, ma'ana ba su karɓi saƙo ba na Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ta'ala ce iri-irin wa'annan, ula'ika ma'awahumun naru bima kanu yaksibuna. Wannan ko volume ne yawa. Allah ta'ala ce ula'ika ma'awahumun naru, to iri-irin wa'annan sakamakon su wuta ce kawai. Me yasa Allah ta'ala ce bima kanu yaksibuna? Saboda abinda suka zamanto suna aikatawa, sun yi tanadin shi na zunubai manya da ƙanana, sun tara zunubai. To saboda haka ne Allah ta'ala ce sakamakon su kawai shine wuta ne. Allah ka kare mu. To Allah ta'ala ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Su kuma wa'annan Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, amma wa'anda suka zamanto suka yi imani da Allah, su kaga ba su ɗauki hanyar wa'incan masu kafirci, sun yi imani da Allah kuma wa amilus salihati, sun yi aiki mai kyau. Aikin ma fa in mutum ya yi sai ya yi mai kyau. To Allah ta'ala ce ya hadihim rabbuhum, ubangijinsu Allah tabaraka wa ta'ala ya hadihim, zai ɗora su bisa shiriya, ma'ana tafarki na gaskiya wanda suka zamanto sun nema ƙarƙashin sun yi aiki mai kyau. Bi imanihim, gami da imanin da suka yi da Allah, suka yi aiki mai kyau, to Allah ce zai shirye su. Sakamakonsu su kuma tajri min tahtiha al-anharu fi jannatin na'imin, za su shiga aljanna wadda tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta aljanna na ababen sha, ababen ƙamshi kala mabambanta. Allah ta'ala ce to wannan shine sakamakon wanda suka yi imani, suka yi aiki kuma aiki mai kyau. Fi jannatin na'imin, a cikin aljanna wadda take ma'abuciyar ni'imomi. A ita aljanna akwai ni'imomi sosai, abinda duka muke tsammani ya wuce nan. Saboda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce fil jannati ma la aynu ra'at wala uzun sami'at wala khataru ala qalbi basharin qattu. A cikin aljanna annabi alaihi salatu wassalam ya ce akwai abinda ido kwata-kwata bai taba ganin shi ba, wala uzun sami'at, Kunne bai taɓa jin labarin wannan abin ba ma. Wala khataru ala qalbi basharin qattu. Wannan irin abin tunanin shi ma bai taɓa haɗowa ba tunanin ɗan adam ko cikin zuciyar ɗan adam. Ai duk wani abun daɗi da muke ji muke gani da wanda ba mu ji ba ba mu gani ba, inda a nan duniya ne, to tunanin wani ne daga cikin mutane ya ƙirƙira wannan abin. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce abin da aka wa muminai tanadi a cikin aljanna, to akwai abin da kwata-kwata tunanin ɗan adam ma bai kai ba inda zai yi tunanin wannan abin, ballantana a yi kwatankwacin shi a nan duniya. Kina abin da yake nuna mana a duniya akwai abubuwan da a aljanna akwai su, amma a duniya kwatankwacin sunansu ma babu. To Allah ta'ala ce a cikin wannan aljanna da'awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Da'awahum a cikin wannan aljanna maganganun da za su dinga yi na godiya fiha a cikin wannan aljanna, subhanakallahumma, za a dinga maganganu da cewa tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tahiyyatuhum fiha, kuma gaisawa da za su dinga yan aljanna, su dinga gaisawa da juna, su dinga mu'amala da juna, salamu salamu, haka ne da sallama ne, salamun salamun, aminci aminci, ma'ana ya tabbata ga Allah. To wannan kalma ita ce za a dinga amfani da ita a cikin aljanna. Ɗaya daga cikin sunaye ne da Allah ta'ala bai wa kanshi, wanda Allah ta'ala ya sa wannan ɗaya daga cikin sunayen ya sa a tsakankaninmu mu dinga girmama juna da shi, shine assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikas salamu, wa alaikumus salamu. To su sallama sunan Allah ne, annabi ya ce to ku yaɗa shi tsakankaninku sai ku dinga amfanuwa da shi. To wannan ha aljanna wannan kalma da ita za a dinga amfani. Wa akhir da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamina. Ƙarshen maganar su ko addu'a su za su dinga roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala cewa alhamdulillahi rabbil alamina, mun gode wa Allah Ubangiji mai renon bayi wanda ya kaddara muka shigo wannan gida mai daɗin zama mai jin daɗi, shine aljanna. Amma a nan duniya, alaikum salam, a nan duniya aikin da mutum zai yi shiga aljanna shine ke da wuya. Saboda me yasa? Allah ta'ala ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum fa nazaru allazina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahuna. Amma Allah ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum, da Allah ta'ala yana gaugawa karɓa wa mutane irin addu'ar da suke mara kyau, bil khairi, gami da alkhairi, laqudiya ilaihim ajalahum, da tuntuni an riga zance ya ƙare, an sallami kowa, jazakumullahu khairan, da tuni an Allah ta'ala ya bushe duniyar ma, ko kuma iya shirin da suka tara da ya yi musu yawa a kawunansu, saboda mutane suna da mummunan addu'o'i, munayen kalamai da yawa a kan junansu. To Allah ta'ala ce fa nazarul lazina la yarjuna liqa'ana fi dughyanihim ya'mahuna. Ku muminai, ku bar wa'inda suka zaɓi duniya, wa'inda la yarjuna liqa'ana, ba sa da guri na gamuwa da Allah, suna tsoron haɗuwa da Allah, fi dughyanihim, cikin ɗemo su da ɓatansu, ya amahuna, suna ƙara ɓacewa, suna ƙara shiga daji. Me yasa? Saboda su kullum sun zamanto 'yan duniya, Sun amince ma duniya. Shi ko wanda ya amince ma duniya, to ta zai yi nadama a duniya kuma zai yi nadama a lahira. Saboda za ka ga in ma wani lokaci ne Allah ya ara maka na rayuwa, misali a ce wani zamani ne gare ka na mulki, to karewa zai. In ma da ranka a dinga mulkin nan kana kallo ba da kai ba. In wata dukiya ce gare ka, to cikin biyu ita ma za a yi ɗaya: in ma ta watse ta barka da mutane, in ma ka mutu ka barta mutane su raba. Hakanan in ɗaukaka ce Allah ya maka ta ilimi, to ka yi amfani da wannan ilimi ka amfani al'umma, ka amfani kanka, sai ya zamanto maka alkhairi. In ba haka nan ba, to wannan ilimi kai ma zai zamanto maka sharri. Dole sai ka yi abin da za ka amfani da al'umma, ka amfani kanka. Da haka ne ilimi yake zamantowa abin yaɗuwa, abin yaɗawa. Allah ta'ala ce wa iza masal insana durrun da ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durruhu marra ka'an lam yad'una ila durrin massahu kazalika zuyina lil musrifina ma kanu ya'maluna. Ai shi mutum, Allah ya ce mutane da kuke ganin su, wa iza masal insana durran da ana li janbihi, in wata cuta ta samu mutane ko wani bala'i ya samu mutane, misali kamar a ce wani hori ya samu mutane, ko wani talauci ya samu mutane, ko tsoron wata annoba ko wani bala'i gashi ne ya samu mutane, za a yi ta a ce to a yi ta addu'a, a raba addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Au qa'iman falamma kashafna anhu durruhu, lokacin da aka yi ta addu'a, aka yi ta addu'a, Allah ce in muka yaye wannan cutar, muka hudda wa mutane wannan abin da suke tsoro, marra ka allam yad'una ila durrin masu, za a ga mutum yana wucewa kamar ba shi ba ne, shi yake wa Allah magiya a kare shi daga kaza. Allah ga kaza na ya kawo hari, ga matsala nan, ga cuta nan. Ka yadda ka san ma bai taɓa wata samun matsala ba, ya ma shiga harkar gaban shi. Maimakon a dawo a gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, a dawo a girmama Allah, to duka mutane sai su shiga matsalolin gabansu. Kaga mutane in aka samu hori, misali aka rasa ruwa, to za a dawo a dinga tara malamai ana cewa to a yi addu'a, wannan ruwa babu, damana ba kyau, a yi addu'a. A dinga tara mutane, har ma muna ji suna cewa malamai, ai malamai zamani kaza ba su da kirki, malamai su ce he an biya su ma su yi addu'a. To in kuma lokacin addu'a ya wuce, ba ruwan kowa da su. Yanzu kaga kwanan baya nan ake ta tara malamai, ana ta bibiyan malamai gida-gida su yi addu'a. To tun da aka kare wannan addu'a, annobar ta wuce, matsalolin sun wuce, shikenan sai wata matsalar ta taso yanzu kuma za a dinga fara haɗin laihin malamai. To kaga ba a zo ba aka gode ma Allah bisa ga ni'imar da ya yaye matsalar, balle a gode ma waɗanda su suka roki Allah, Allah ya yaye matsalar. To shine Allah yake magana ana. Kaga kowa ya shiga harkar gaban shi. In ruwa ne babu, aka roki Allah ya kawo ruwa. In ruwa ya yawa, to zaka ji ana cewa ai wannan ruwa ya yi yawa. Shi Allah wannan ruwan nashi, ai in san samu ne ruwan a yi shi a daji inda ba kowa, ko a yi shi can wani ƙauye, a riƙa cewa ai gidajen mu busu duka wannan ruwan. Duka Allah ne ake gaya ma haka wai saboda ya kawo ruwan. Da kuwa da bai kawo ba, ba mai tunanin in ruwan nan ya zo ya kada katanga ko ya kada ɗaki. Kawai dai in babu ruwa matsala. To yanzu ga ruwa ya zo, an samu arziki, an samu alheri, to godewa Allah ma yake zama wuya, illa ƙalilan. To shine Allah ta'ala ce in muka yaye mutum matsalar shi, to zaka ga marra ka allami ya da'una ila durrun masahu, ya wuce kawai mutum ya shiga harkar gaban shi kamar ba shi ba ne yake roƙon Allah jiya jiya Allah ya yi mishi matsala. To Allah ce kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'maluna. Yadda kaga haka, haka muka sawa waɗanda suka zamanto muka ƙawata musu lil musrifina, Waɗanda suka zamanto masu kangara, masu bujiro Allah, ma kanu ya amaluna, abinda suka zamanto suna aikatawa. Yanzu kaga inda mana ta zo ta wuce, maimakon yadda aka yi addu'a harko, aka tara malamai harko aka yi addu'a Allah ya kawo alheri, to ta ma a taru kuma a yi addu'a a gode ma Allah. To ba haka ba za a yi. Yanzu kaga nan da wata 3 4 baya, roƙon Allah ake ta yi, roƙon Allah ake ta yi ya kawo alheri. Ca ake masifa ta rayuwa, tsanani na rayuwa, kunci, yunwa, matsala, to ake ta roƙon Allah kuma Allah ya karɓa kuma ya yayi. To yanzu ya kamata a ga godiya ta Allah a bayyane, a ga godiya zuwa ga malaman da suke addu'o'i a bayyane. To amma mutane sun bijiri, kowa ya kama harkar gaban shi. Yanzu kuma sayar da wata matsala ta taso, a lokacin ne za a dawo kuma ana neman kuma a sake ruwan Allah. To shine Allah yake magana, irin wannan halayen ba su da kyau. Lokacin da kuka roki Allah, ko kai karan kanka kake cuta, ka roki Allah ya baka lahiya, to ka ware lokacin da zaka gode ma Allah. Ko kake cikin talauci, ka roki Allah ya yaye maka talauci, Allah ya maka arziki, to ka gode ma Allah. Kuma godiya, in an ce a gode wa Allah, ba haka ba ka tara dukiya mai yawa a ɗaki, daga baki kana cewa na gode ma Allah. A'a, shi Allah in zaka gode mushi, in dukiya ce ka tara sai ka fidda ka baiwa bayan Allah. In Allah ya taimake ka, in lahiya ce Allah ya baka, ka yi wa Allah amfani aiki da wannan lahiya taka. Haka ne sai mutum ya gode wa Allah, amma ba godiya ba haka kawai abu kaman wasa. To Allah ya ce yadda kuka ga haka, walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wama kanu liyu'minuna kadhalika najzil qaumul mujrimina. Allah ya ce wallahi walaqad ahlakana alquruna min qablikum, hakika akwai ƙabilu na ƙarni mabambanta waɗanda suka yi rayuwa a nan duniya, da annabawansu da mutanensu, mutane kala mabambanta. Wannan duniyar da kake gani ta ɗauki mutane kala mabambanta, ba mu bane na harko, ba kuma daga mu ba za a ƙare, sai ma ka mutu a yi wani sabo, sai kun mutu a yi wasu sabbin mutane. To amma Allah ya ce halaka su muka yi. Akwai da yawa daga cikin wanda duka azaba ce aka dinga musu. Wasu an kashe su da ruwa, wasu an kashe su da wuta, wasu mala'iku sun zo sun kife ƙasar, wasu Allah ya musu azaba kala mabambanta. Me yasa Allah ce lamma zalamu, da suka zamanto suka zo suka dinga zalunci, suka dinga kafirci a doron ƙasa, suka dinga bujirewa Allah tabaraka wa ta'ala, suka dinga ƙaryata annabawan Allah. To Allah ce waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, akwai annabawansu, manzanninsu sun zo musu da hujjoji a bayyane, amma wa ma kanu liyu'minuna, liyu'minu ko wa ma kanu liyu'minu, ba su zamanto ba sun yi imani da wannan saƙo na annabawa, ba su zamanto ba sun gasgata. Sai mutane suka zamanto suna bin abin da ra'ayinsu shine yake so, abin da tunaninsu shine yake so, abin da suke ganin haka ne daidai. To duk lokacin da kace za ka yi abin da kake so, to kuma za ka gamu da abin da baka so. Amma in ka yi abin da Allah yake so, to shi Allah kuma zai maka abin da zai zamanto daidai da rayuwarka mai amfani. To Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimina, dukkan mutanen da suka kangare suka zamanto mujriman bayi, Allah ya ce to haka muke sakauta musu sakamakon irin bijirewa da suka wa Allah tabaraka wa ta'ala. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'maluna. Allah ya ce bayan mun tafi da wa'incan mutanen wa'inda za a yi wa azaba an musu, to ma'ana jin labarin azabar da aka yi wa wa'incan ma ya isa ya sa masu hankali a yanzu da da su ji tsoron Allah. To Allah ya ce summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi, sai muka sanya ku kuka zamanto Mamaya gurban waɗanda suka tahi. Lokacin da ake wannan magana, su waɗanda ake gaya ma wannan kalmomin na Ƙur'ani na farko, to su suna ganin gidajen mutane na da, kamar irin gidajen Samudawa da Adawa da sauran mutane waɗanda irin Sham da Yemen da sauransu. Lokacin da ake gaya musu haka, akwai wuraren tarihi da dama, ga wurare na inda mutane sun zamana, sun yi gari, sun yi gidaje, amma Allah ya tafiyar da su, babu labarinsu, Allah ya musu azaba, sun kan gari ma Allah, Allah ya halaka su. Shine Allah yake cewa fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukazzibina. In kun yawo a cikin doron ƙasa, to a kullun zaka dinga ganin makoma ta waɗanda suka bijirewa Allah, kuma zaka dinga ganin gurabba na bayan Allah muminai waɗanda suka bi Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu dai bayyananne aya kaga ga Fir'auna ta aje, shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shekara dubbai a cikin bijirewa Allah. To Allah ya ɗauko Fir'auna ya aji, ya ce mishi al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Radda Allah ta'ala zai halaka Fir'auna, Fir'auna so ya imani, Allah ya ce mishi al'ana, yanzu, ma'ana ka makara. To Allah ta'ala ya ce mishi zan halaka ka, zan kuma ɗauke ka da gangar jikinka in aje ka litakuna liman khalfaka aya, don ka zamanto ga waɗanda suke bin baya ma a nan gaba, in sun zo sun ji labarin Fir'auna a ce musu to ga Fir'auna, ga ƙarshen shi. Saboda haka mutane su kiyaye Allah, su bauta ma Allah, su kiyaye bijirewa Allah. To Allah ce li nanzura kaifa ta'maluna, don mu gani kuma wai ma'ana mun sa ku ne a nan doron duniya don mu ga kuma ya za ku aikata. Shine a karatun mu ainihin jiya nake gaya mana cewa duka a jarrabawa muke. Duk wanda ka gani a doron duniya to a jarrabawa ne ki. In ka yi abin kirki ka ci jarrabawa, in ka yi saɓanin haka nan to ka faɗi a jarrabawa. Shi Allah ta'ala zai tambayi kowa da komi lokacin da ya tada mutane. Shine Allah ta'ala yake cewa lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Babu wani jin kai ko alfarma da za a yi wa mutum don wai kuna ma'aihuwa ɗaya ko tsatsan ka haife shi ko a'a, shi Allah kawai yafsulu bainakum yawmal qiyama, rabewa zai tsakankaninku, mai gaskiya ya ɗauki gaskiya, mara gaskiya ya tayi da rashin gaskiya shi. Shine Allah ta'ala yake gaya mana wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana i'ti bi qur'anin ghayra hadha aw baddilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaban yawmin azim. In Allah ta'ala ce wa iza tutula alaihim ayatuna, su wa'incan da suka bijire wa Allah, idan aka karanta musu ayoyinmu, in ji Allah, aka karanta musu ayoyin da Alƙur'ani yake bayani, irin yadda Allah ta'ala yake bayani, qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'inda suka ɗebe tsammani, suka ɗebe ƙauna daga mu Allah tabaraka wa ta'ala, ma'ana su sun sa akan su nan ka mutu ma ka mutu kenan, ba wani tashi, in an tashi ma ba wani hisabi. Ma'ana dai suna ganin kaman abin da Alƙur'ani yake hudi kullum suna ƙaryatawa. To abin da suke cewa Annabi alaihi salatu wasalam, iti bi qur'anin gairi haza, ka zo da wani Alƙur'ani banda wannan, saboda shi wannan Alƙur'anin suna ganin su akwai illoli a cikin shi, suna ganin za su halaka a yadda Alƙur'ani yake hudi, in aka tashi a kiyama haka su sun taɓi, tasu ta ƙare. To yanzu sai suke saboda izgili sai suke cewa Annabi alaihi salatu wasalam, ai iti bi qur'anin gairi haza aw baddilhu, ko kuma wannan Alƙur'ani ka canza shi, ka zo da wani, in ba ka kawo wani ba to a canza shi. Ai yanzu ma akwai masu tunanin a ciccire wasu ayoyi misali daga Alƙur'ani, a caccanza, Ayoyin azaba a rage su koma ayoyin rishin azaba. To misali ne daga maganganu na mutanen farko kafirai, su ma haka suka yi. Su ma sun nemi Annabi alaihi salatu wasalam da Alƙur'ani na a rage a ayoyin, a canza su. Abinda ma kamar Shehul Mufassiri na abinda ya ce, su abinda suka nema ma in aka zo canzawa su wasu suke sai an yi magudi ma, a diba ayoyin da suka ce su za su shiga wuta kafirai, a gyara su su shiga aljanna, a ce sun shiga aljanna. In yi so sauran da aka ce sun shiga aljanna su kuma a maida sun shiga wuta. Kenan in aka yi wannan gyaran suka ce sun bi. Kaman su irin hikima su ce wannan ta yadda za su kawo cakudawa ga Alkur'ani. Au baddilu, Allah ta'ala ce da ma'aiki, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ka gaya musu ya Rasulullah, ma yakunu li, ai ba zai taɓa yiwa ba a wurina ni alaihi salatu wasalam. Allah ce ka gaya musu haka nan, an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, haka kawai in dinga canza ayoyin Qur'ani. Annabi baya haka nan. Ma yantiqu anil hawa ne annabi, in huwa illa wahayin yuha, bai furci da komai sai abin da Allah ta'ala ya mushi wahayi. To shine Allah ya ce ka gaya musu masu so a canza Qur'ani, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zai taɓa yiwa ba ni in canza Alƙur'ani ko in canza wasu ayoyin Ƙur'ani da karan kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma abinda nake bi a wannan Alƙur'ani ma abinda yuha Allah ta'ala ya wahayi shi zuwa gare ni. Ma'ana annabi yana gaya musu cewa ni ma Alƙur'anin bin shi ne nake, saboda zance ne na Allah. Inni akhafu in asaitu rabbi, yace da su ai ni ma ina tsoron idan na canza magana ta Ubangiji, ina tsoron azaba yomin azimi, ina tsoron azaba a wani yini mai girma. Duk da Allah ta'ala ya yi alkawali cewa ba zai wa Annabi alaihi salatu wasalam azaba ba, amma akwai ayoyi masu tsoratarwa. Misali ai kaga can muka kuma suratul Fatah ko Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubin, yace da ma'aiki li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ko to Annabi alaihi salatu wasalam da abin da yayi a gaba da abin da yayi a baya da abin da zai ma yi kwata-kwata a rayuwar shi, to bai ma cikin abin da zai yi laifi walau misqala zarra, bale Allah ya ce ga kuskuren shi, bale a mishi azaba. Allah shi abin da ya tsara da ma'aikin Allah babu zancen wani kuskure. Kawai Allah ya ce tsakanin shi da Annabi gafara ce bisa gafara, ni'ima ce. Allah ta'ala ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi, yace wa ma tu'akhkhara, yace wa yutimma ni'matahu alayka. Alƙawali ne Allah ta'ala yi Annabi ana rayuwar duniya. Ai Allah ma cewa Annabi yayi in kana so ka musu wa'azi, a anzartuhum am lam tunzirhum. To Annabi ko yayi gargaɗin ko yayi zaman shi bai da laifin komai a wajen Allah, kuma ba zai yi laifin komai ba. Wankakke ne shi gaba da baya. Alƙawali ne Allah ya ce sai ya cika ni'imar shi akan manzon Allah. Zamantowa Annabi shugaban annabawa, jagora wa al'umma, ɗaya a halittu kaf, lamba ta farko a wajen Allah bayan kowace halitta. To Allah alƙawali ne wai timman ni'imatahu, alƙawali ne Allah ya yi annabin sai ya zamanto haka, ko ya aiki ko kai, kuma bayi ko su bi Annabi ko kasu bi Annabi, shi Allah ya gama amincewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi ba wani mutum bane gama gari irin sauran mutane wanda za a dinga cewa a duba kuskuren wani. A shi Annabi in ka bi shi ne ma tsiranka, in ka kauce mishi matsalarka. Saboda a Alƙur'anin na Allah abin da ya ce mana game da hurumin Annabi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Kaga wannan kalmar abin da take nuna mana, Annabi alaihi salatu wasalam shi Allah ba aikin komai ya turo shi ba, shi kawai wani mizani ne da ake auna daidai da ba daidai ba, gaskiya da ƙarya. Annabi kawai ma'auni ne. Masoyan shi su ne mutanen Allah 'yan aljanna, maƙiyan Annabi su ne mutanen banza 'yan wuta.
Saboda haka Allah ya tsara ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Shi annabi ko Allah ya turo ka ne a duniya ba don komai ba, ko don ka zamanto rahama ga talikai bayina ga sunan, ka je ka zamanto musu rahama. To shi annabi da ya zo kawai rahama ce, jin kai ne ga komi ga kowa, ga komi kuma ga kowa. Saboda haka sai ce amma inni akhafu in asaitu rabbi azaban yawmin azimi. Yace ina tsoron in na saba ma Allah na a wannan tsarin na Alkur'ani, ya ce to ina tsoron azaba a wani yini mai girma. To a me yasa? Ai akwai ayoyi da Allah ya jan kunne sosai. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil ko la akhadna minhum bil yamin thumma laqata'na minhum al-tin wa ma minkum min ahadin anhu, zuwa ƙarshe. Ayoyi ne wanda Allah ta'ala ya ma'aiki maganganu wanda jan kunne ne gare mu. Yanzu wannan ma kada ya isa mutum ya gane. Misali, ai akwai hadisan da aka ce akwai, aka huɗu wani mutum a hadisi aka ce shi saboda ya sayi wata rijiya a musulunci, aka ce daga yau ba zai ƙara laihi ba, bai da laihi a gaba, bai da laihi a baya, duk abin da ya kawai daidai ne saboda ya sayi wannan rijiya. To kuma Allah ya ce wa annabi walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili. Annabin kanshi Allah ya ce da zai canza il magana ko ya wani abu wanda ba shi ba, Allah ya ce wallahi in na danki annabin, zuwa ayoyi masu zahi. To ina ga wani mutum wanda shi ba annabin ba, shiga musulunci ne. Akwai wani mai kowa da za a ce kawai duk abin da ya daidai ne? Babu shi. Annabi ne kaɗai Allah ma wannan gatan. To shi ma annabi sai da Allah ya mana jan kunne da kalmomi a irin wannan. To Allah ya ce qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bihi faqad labistu fikum umran min qabli afala taqiluna. Allah ta'ala ce qul law, ka gaya musu, law sha Allahu ma talawtuhu alaikum, inda Allah ya ga dama to da ba ni ba ne zan karanta muku alqur'ani. Saboda su abin da suka ce, me yasa sai shi ne zai zo da alƙur'anin? Me yasa ba za a ba wani ba alƙur'anin sai shi? Shi ɗin nan ma'ana su rena shi, suna ganin shi ba mai mulki ba ne, ba mai dukiya ba ne, hasali ma ya tashi maraya a hannun ɗan uwan baban shi Abu Talib. To Allah ya ce da annabi ka gaya musu, inda Allah ya ga dama da ba kai ba zai ka karanta musu, sai dai a kawo wani ya karanta musu. Wala adrakum bi, da ba ni ba ne zai riske ku da wannan alqur'ani. Faqad labistu fikum umran min qabli. In kuna da hankali, annabi ya ce ai faqad labistu fikum umran min qabli haza, ma'ana na zamana a cikin ku da rayuwata da ku, haka na tashi a cikin ku shekaru, ban taɓa muku ƙarya ba, ba ku taɓa kama ni da ƙarya ba, babu wani wanda ya taɓa zargin annabi da ko hasali ma su suka sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda aka samu shi na ainihi, to amma suka maida shi Muhammadul Amin, amintaccen Muhammadu, abin yabo amintacce. Har annabi ya zamanto shine ma ma'ajiyarsu wadda babu irinta. Duk wanda zai kawo abin ajiye shi, amanoninsu da suke bayarwa, wadda in kana so ka ba mutum ajiya wadda ba ta gara ba ta gumda, to sai ka kawo annabi alaihi salatu wassalam. Sai su a kafiran suka mayar da shi Muhammadul Amin saboda amincewa. Duk wanda zai ke son wata amana, in wani sirrin magana ne ma, sai ka je ka gaya wa annabi sai ya zamanto maka shaida. In wata ajiya ce gare ka wadda kake so ka a zalunce ka, ka a maka cuta, sai ka kai sai aji maka aure shi. An ce annabi masu bashi, akwai masu bashi ajiya kulli, kullin da kai ma in ka san kullin ka in ka zo shine a kulli, ba wanda ya kunce kayan ka ma bare ya san ko menene. Wannan shine dalilin da radda zai yi hijira ma ma'aiki sai kira Imam Ali ya aji a bisa gado nashi, ya ce kwanta, waɗanda suke bi na amanoni, dama ai Alin ɗan gida ne. Ya ce da imami to duk wanda ya zo nema na gami da amana shi, ka ba shi amana shi, ka kwanta bisa gadona. To.
A ranar Imam Ali ya kwanta bisa gadon Annabi alaihi salatu wasalam da kuma niyyar ba da amanonin Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda amincewar da Allah ya da Ali alaihi salatu wasalam, sai ya sa Annabi ya sa Imam Ali ya halifanci Annabi a gidan shi na amanoni. Kasan wani shine mafi tsada rayuwa. Kamar yanzu misali a ce nan garin ana baka ajiyoyi, akwai wanda ya baka ajiyar miliyan, akwai wanda ya baka ajiyar jika 100, akwai wanda ta kama ta gadon ta ka aje, akwai wanda ya zo ya gaya maka sirri tsakanin shi da wasu mutane, in abu ya taso za ka zo ka yi magana ka amince. Akwai a ɗaki da wurare a cike da ajiyoyin mutane. Yau aka umarce ka da ka bar garin nan, kai da garin nan shikenan. Ai ka san sai ka tuna wane ne lamba ta ƙarshe a amana a rayuwarka ko wanda babu sama da shi a amana, sai ka ce to ka ba su amanoninsu. To sai da Annabi da Allah ya ce mashi to zai bar gari, to dama yana da ɗan uwa wanda suke tare, shine Imam Ali. Ai shi Ali ɗan uwan Annabi ne ko? Ai a nasaba kamar zaman uwa da ƙani ne suke, tunda iyayensu wa da ƙani ne. To amma shi Imam Ali tun yana cikin shekarun yarinta a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Ko da Annabi armina na Khadija ma, Imam Ali yana hannun Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka su ne suka zamanto ma bayan arman Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha, sai ya zamanto Imam Ali shine abokin zamanta a gida, shine dan aikenta, shine abokin hirarta. Imam Ali ba yana amma cikin shekaru na yarinta. A lokacin ne ma ake ce mishi, akwai wani suna da aka mishi lakani, ana ce mishi Abu Turab. Kenan kaga in ka ji an ma mutum lakani da mai ɗaukar ƙasa ko wani wasan ƙasa, shekaru na yarinta ake magana. To wannan tun yana daga shi sai Khadija a cikin gida. Shine ma muharin akwai wata mun yi wani karatu a nan a cikin wata aya can cikin Suratul Tauba da muka yi sabiqun al-awwalun ko. To farko farkon waɗanda Allah ya wanke ya girmama shiga musulunci, wannan biyun su ne suka fara shiga musulunci, Nana Khadija da Imam Ali. Ai Allah da ya ce sabiqun al-awwalun, da ya ce minal muhajirin wal ansar ko, to lamba ta farko da Allah ya girmama da yabo da jinjina, wanda Allah ce babu irinsu a mizani a wannan addini na musulunci, Nana Khadija ce da Imam Ali, su ne suka fara karɓa. To ba wannan muke magana ba yanzu, muna magana akan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya musu cewa shekara ta 40 a cikinku. Ai annabta bata bayyana ba sai da Annabi ya shekara 40 ya cika mutum mai hankali. Ya dama mai hankali ne, kamar dai mutum ya shekara 40 sai a ce ai ya cika mai hankali ko. To Annabi ya kai shekara 40 in ya so ya fara kira da sunan annabta, tare da cewa dama an san annabi ne. Tunda in ka duba tarihin Annabi, ba wannan shekara 40 suka nuna ba Annabi annabi ne. A tun yana ciki mahaifiyar shi na Amina alaihi salatu wasalam, abin da ta gaya wa Annabi a maganganunta na ƙarshe lokacin da suna dawowa daga Madina ko suka tsaya a wani ƙauye da ake cewa Abuwa, inda anan Allah ya mata rasuwa. To magana ta ƙarshe da ta ga Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce in sahama ubsurtu fil manami, in abin da nake gani ya tabbata, ma'ana ta ce abin da nake gani a farke da maholki da bayyane, in da ya tabbata to anta sayyidul anami. Ta ce Annabi kai jagoran al'umma ne. Kenan kaga wannan shekara 40 Annabi yana gaya musu ne dan a irin hankalinsu su gane, amma masu hankali sun san cewa ai dama ga abin da ya kasance. In ka duba sira, ga abin da ya kasance tun daga ranar haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam har zuwa rayuwar shi gaba ɗaya a cike take da abin al'ajabi. Kenan dama an sa Annabi ne, wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To yace faqad labistu fikum umran min qablihi, kafin wannan Alqur'ani na zamana a cikin ku shekaru, ma'ana na zauna shekara 40. Afala ta'qiluna, ina hankalinku yake? Duk wannan amana da kuka bani da wannan amincewa da kuka yi da ni, Yanzu na muku wani zancen da ba haka ba? Kuma in kuka kula a zancen nasu ma anan ma, ba wai cewa suka yi ba annabin ya yi abin da ba gaskiya ba ko suka tuhume shi da ƙarya, a'a. Kawai abin da suka ce mishi ba wai ya yi ƙarya ba ko ya yi kuskure, a'a. Ta suka yi a canza, a sauya. Kenan ba sa zargin annabi da ƙarya ko kuskure. To shikenan. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba, ala Allahi kaziba aw kazzaba bi ayatihi innahu la yuflihul mujrimuna. Allah ta'ala yake cewa faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziba, wane ne mafi girman zalunci? Akwai mafi girman zalunci a cikin mutane kamar wanda iftara ala Allahi kaziba, kamar wanda ya kirkira wa Allah ƙarya. Haka kawai mutum ya dinga fatawa, ya dinga zuba da bayani da sunan cewa Allah ya ce, alhali ba Allah bai ci. Irin wannan da su suka dinga yi. To Allah ya ce mafi girman zalunci a rayuwa shine wanda ya zo ya kirkira ma Allah ƙarya. To kaga wannan zaluncin sai dai mu roki Allah ya kare mu, amma yanzu mutane sun makware a cikin shi. Au kazzaba bi ayatihi, ko kuma wanda ya ƙaryata aya Allah. To wannan shine mafi girman zalunci, da wanda ya yi wa Allah ƙirƙire, da wanda ya ƙaryata aya Allah. To wannan su ne mafi girman zalunci. Innahu la yuflihul mujrimuna. Allah ya ce wa yadda al'amari yake, la yuflihul mujrimuna, mujriman bayi wayanda suka zamanto sun kangare ma Allah, to ba sa da rabo, ba sa samun rabo a lokacin da Allah yake raba alkhairi a kiyama. Mutum zai zamanto yana ji yana gani, amma baya cike rabo. Saboda me yasa? Ya bijire wa Allah a duniya, ya yi wa Allah ƙarya, ya yi wa Allah ƙage. Shi ne sa in mutum bai kiyaye ba halshen shi, to ba zai ji ya yi wa Allah ba ƙarya ko ƙage ko kuma wajen kare kai. Musamman ma yanzu abin da yake damu na malamai ko almajirai, za ka ga mutum in kuskuren da yake bisa ne, to zai ta hari gidan ayoyi, kamo nan, kamo nan, so yake dole kuskuren da yake sama sai ya maida shi gaskiya. Misali, kamar mutum ne a ce ya ɗan taɓa karatu ko ya yi karatu, to abin da yake bisa na kuskure wanda shi ya san wannan abin kuskure ne, ko kuma ya san wannan abin haramun ne, to yanzu so yake tun da shi yanzu ga shi, ai kowa a cikinmu a baki mumini ne. To yanzu mutum zai ya kamo wannan aya, bale ma in ya samu wanda bai san ba aya, ya kamo wannan, ya kamo wannan, dole sai ya mai da abin nan ai addini ne, musulunci ne ko gaskiya ne. Bari ba ku ɗan ƙaramin misali in kuna so ku gane ni. Misali, kamar yanzu ai muna da ƙungiyoyi, a ce ɗariƙar Tijjaniya ko ɗariƙar Ƙadiriya ko ƙungiyar Izala, Salafiya, Ahlus Sunna bil da'awati jihadi, Ahlus Sunna, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wannan duka daban-daban ne. To kowa zaka ga mutum ya ja daga yana taɓarin ayoyi, matsawar baka bi shi baka yi batacce ne. Ko kuma haka kawai mutum ya ma al'umma jami'i, duk wanda bai cikin wannan hanyar ta suka batacce ne. Kuma kaga wannan shine dai littafin Allah mafi girman tsarki da bayyana. To duk wannan firkokin da na lissafa maka a nan ba sunan ko ɗaya, ko sunan ɗaya babu. Kuma babu dole ga sai wani musulmi ya yi wata firka a cikin wa'innan. Babu dole he ka zama ni ɗan kaza ne. In ka ga dama, in ba ka ga dama ba, abin da yake wajibi akan ka ka zamanto musulmi shine gaskiyar zance. To yanzu matsalar mu babba, kawai mutum sai ya ja daga, tun da ka bar ƙungiyar shi kai mutumin banza ne, ko tun da ka bar ɗariƙa shi to kai ɗan wuta ne. Har rubuce-rubuce yana nan malamai sun yi cike da takardu, duk wanda bai cikin ƙungiyar su ko ɗariƙa su ko firƙa su sun kafirta shi ko sun hudda shi daga addinin musulunci. Kuma sau da yawa wasu daga cikin masu da'awar cewa In baka bi su ba a wannan ƙungiyoyin nasu ko ɗariƙun nasu, ka fita daga musulunci. To za ka same su kuma sai su ce maka ai duk abin da annabi bai yi ba to ba sa yi ba, in kai ma ka ɓace. Ba ku ji ba ana karanta wani hadisi ana cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari? Ana karanta ko a ce hadisi ne, a ce duk abin da yake bid'a ne to bata ne. To wannan batan shi kuma duk inda yake finnari, cikin wuta ne. To in ka ji malami yana jan wannan ya dage yana tada jijiyoyin wuya, akwai waɗanda yake so su zama 'yan wuta, akwai waɗanda yake so su zama kafirai. Saboda shi ma abin da yake dagewa yana haɗi, waye ina ya same shi? To misali, kullu bid'atin dalala, ƙungiyar da ka dogara kake tunƙaho da ita, ita ma bid'a ce. To annabi dan wace ƙungiya ne? To tunda annabi ba dan kowace ƙungiya ba ne, kenan kai dan bid'a ne. Tunda kace ni dan kaza ne, to dan bid'a ne. Haka ne mana. Ko kuma misali, kana da wasu littattafanka da kake karantawa bayan Qur'ani da ka dogara da su, wanda aka tattara su kwanan nan, to su ma da su da karanta su duk bid'a ne, dukka bid'a ne. Saboda annabi bai yi ba, sahabban annabi ba su yi ba, bai ce a yi ba, bai san an yi ba. Kenan mine ne? Bid'a ne. To inda haka ne duk wuta. Kenan mutum in zai ɓadda mutane ko zai kafirta mutane, ya yi a hankali. Yanzu mutane da ƙwalluwa suke aiki. Mutum yanzu a ga mutum bai yi karatu ba, amma yana da hankalin sarrafa abubuwa, ya gano magana ka ta jiya da ta yau, ya buga su ya hudda natija, sai ka gane kayi ɓaran-ɓarama. To kullu bid'atun dalala, aka ce wa annabi ne ya ce haka, kullu dalalatin finnari. To yanzu ai kaga ko sunan ahlus sunnan nan, ko a ce ahlus sunna, annabi bai taba cewa shi ahlus sunna ba ne bisa ittifaqin waɗanda suka san annabi. Kuma annabi bai taba cewa ga wasu al'umma ba ahlus sunna. Sahabban ma ba su yarda ba da cewa wani ahlus sunna. Cewa ahlus sunna ma wata ƙungiya ce da aka kirkire ta daga baya dan a kalubalanci wasu. Ai ana cewa sitta siyahu ko Buhari, Muslim, Ibnu Majaha, Ibnu Nisa'i, wa ne haka ne ko sitta siyahu, ana lissa hadisai ingantattu, wannan manya-manyan kutubai guda shidda ko. To kaji su Imam Malik a ciki? To Imam Malik shine farkon wanda ya dangwala tawada ya rubuta hadisi, shine wanda ya fara rubutun hadisi, amma baya cikin wani ingantattun na zamanin. Ai kaga su Buhari ake yabo, su Muslim ko, duka su ne kama ake nuna ai babu kamar su. To ko malamin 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 Buhari bai kai almajirin almajirin Maliku ba. Amma saboda ƙungiyanci da ra'ayi a musulunci, aka rena na hwari, aka ɗauki na baya. Kuma sai a ce salafis salih, magabata. To akwai wani magabacin da ya wuce wanda ya ga sahabin annabi ko wanda ya ga annabi? Babu. To wannan da kuke ga muna karantawa shi alqur'ani ne, la yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi. Shi babu jagwalgwalo a ciki. Yanzu a nan mu kwana karatu, ba wata ayar da zaka ga ba daidai ba, sai dai in mu muka yi ba daidai ba, babu. To saboda haka ya kaga in kana aunawa da Qur'ani, sai kaga ba wani zance da za a kawo maka ya shiga cikin Qur'ani kuma ya tasiri, ba zai yi ba. Ina sa ake son kowa ya waye a cikin Alqur'ani nan gwargwado an abin da dai in ka taba ka gane. To shikenan. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallahi qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Allah ta'ala ce wa ya'buduna min dunillahi, su wa'annan masu jayayya da annabi alaihi salatu wasalam, kuma a lokacin da suke cewa annabi ya canza ko ya kawo ƙur'anin wani, wa ya abuduna min dunillahi, su kuma a lokacin akwai abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, wanda ko bai cewa.
Kawai sassaƙaƙƙen gumki ne ko ginanniyar laka. A lokacin wa suna bauta mushi ma abin da la yadurruhum wa la yanfa'uhum, bai cutar da su da komai. Wai ma'anar cutarwa, in suka ce sun ki bautan ma, kamar yanzu misali mutum yana bautar wani gumki, kawai wata ne ce kai ya gaji, an yi ta abu guda yau ba yi. To shi wannan gumkin bai da wata cutarwa da ya isa ma wannan mutumin, bai da dama, aikin banza ne aiki. Wala yanfa'uhum, kuma ballantana wani amfani ya isa ya amfana da wani dama. To duk bautar da ake ita kuma kai shekara nawa ma kana haka kare, babu amfanin komi. Kenan ba cuta ba amfani, aikin banza. Wa yaquluna, kuma in aka tambaye su bisa bautar da suke wa wa'annan gumaka, ha'ula shufu'auna inda Allah, sai su ce wai abin da suke ga annabi, ai wa'annan da kuke ga muna bauta ma wannan gumakan, ai shufu'auna inda Allah, ai a wajen Allah su ne masu ceton mu. Mutum ya gwada wani dodo ko wani abu banza ya ce wai huwa shufa'uhu inda haula shufa'una inda Allah, ai wannan wasu ma suna da abinci a wajen annabi, ai wayannan da kake gani su ne abin ceton mu a wajen Allah. To me ya gama gumki da Allah? Ya za a yi gumki ya ceto kuma a wajen Allah? To kuma abin da kuka ce Allah ne kuke bauta mishi, to ina amfanin shi tunda shi sai ya tafi wani wuri ma ya ceto? To saboda haka aikin banza ne. Kul, annabi Allah ta'ala ce da ma'aiki ga musu, wai su a wannan bayanin da suke ta yi, ga wani masu ceton su, ga wani masu zuwa wajen Allah da su, wai atunabbi unna Allah bima lam ya'lamu fis samawati wala fil ardi, wai suna so ne su gaya wa Allah wani abin da bai sani ba a sammai ko a ƙasai, ko menene suke so? Subhanahu wata'ala amma shirkuna, tsarki ya tabbata ga Allah, ba su da wani ilimi da su gaya wa Allah, ba su da wani abin da su gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka wannan Qur'anin da muke gani ya sha ƙalubale, hatta rubuce-rubucen sura da kake gani duk ƙalubale na Qur'ani. To saboda haka Qur'anin ƙalubale ya sha da yawa daga hannun mushrikai da munafukai, wanda har yanzu ba su daddara ba. Amma shirkuna gami da abin da suke shirka da shi, haɗa Allah da wani abin bauta, wanda shine kafircin da Allah ce la yaghfiru an yushraka bihi. Allah ka kare mu. To karatun namu ba zai tsawaita ba, yana da mun kai awa ɗaya ko? To saboda haka a nan za mu dakata. Abin da muka yi daidai Allah ta'ala.